Nika son in ɗan yi muna ishara shine, kuna ganin yadda Allah ka ƙara tona mu Turzan Birni asiri. Kuna ganin dai abubuwan da an ka tura Bello Turji ya hito ya faɗa, abinda aka ce an tafi gyaran gira an cire ijiya. Duk ni an kai shine an sa Bello Turji ya zo ya yi bayani da kai ne, tunda an sa duk wanda aka sawa shi yi bayani. Mutane sun ƙi fahimtar yadda za a ce a zo a yi sulhu da su Bello Turji, amma a bar su da makamansu, wai saboda zaman su daji suna faɗa da wasu. Hankali ba zai ɗauka ba, kamar yadda shari'a ba za ta karɓi wannan ba. To sai an ka turo shi ya jawabi. Cikin jawabin Bello Turji sai ya tora mami, ya tora ma Turzan Birni asiri, ya tora ma kai ne asiri. Ni a tona ma Turzan Birni asiri shine ɗan jarida. Kai da ganin yadda an ka tattauna da Bello Turji, ka san dama an shirya abin. Shi ɗan jaridar dama an shiryo ga abin da aka son shi, shi Bello Turji an shiryo ga abin da zaka fara tambaya, wai wabba ɗan jaridar lambar Bello Turji. Ban daɗe ina faɗa muku cewa ana magana da 'yan ta'adda ba? To Bello Turji, na faɗa muku, nace muku ya tara kuɗi sun kai ko kaka. Tsakaninku da Allah, inda da gaske akai ya wai Bello Turji ka cewa wai yana baƙin cikin yadda aka zubar da jinin mutane. To in kana baƙin cikin yadda aka zubar da jinin mutane, mi an magani? Ka tuba. Ba ka tuba, wai ba ku mamaki missa su manya ba su yadda su yi yaƙin, sai su nuna cewa a'a, yaƙin kaza. To ku faɗa mana dalilin da yasa ba ku yaƙin. Wallahi duk wanda ya ce muku gwamnatin Najeriya waɗannan yaran sun fi ƙarhinta, ka rubuta shi lamba na farko maƙaryaci. To tunda ba su yin yaƙin, mi dalilin da yasa ba su yin yaƙin? In dai ba su iya, duk wanda bai iya yaƙin yan ta'adda ya aji kujera. Kana shugaban kasa baka iya kawar da su Bello Turji, sun mai da mutane bayi, ka sauka. Kana gwamna baka iya tashi ka yi abin da ya dace, ka sauka ka ba mutane kayan su. Maganar a dawo a yi ruha ruha, wai kun san abin da yasa su yan ta'adda sun ka karkata ga sulhu? Saboda in kayi sulhu yanzu, in kayi sulhu da Bello Turji Zamfara, to yanzu sai kayi sulhu da shi Sakkwato. Tsakaninku da Allah, in bari za a yi, ba a bari gaba ɗai. In kayi sulhu da shi Sakkwato, sai kayi sulhu da shi Kebbi. To amma da Allah ya maci bakin Bello Turji, ɗan jarida ya mai tambaya, ya ce to ai ana cewa in an yi sulhu da ku da baya ko walwalewa ku kai. Kun san abin kunya? Sai Turji ya ce to yaushe an ka taɓa sulhu da su? A faɗa mai sadda an ka taɓa sulhu da su. Don Allah, wanga ya kai jahili ko bai kai ba? Ashe yanzu kenan duk abin da Murtala Asada ka cewa an sai ma Turji mota, an sai ma Turji gida, an kai musu dusa, Turji na nuna ba sulhu an kai ba. Mu'amala ta da shi da masu gidaje ne na 'yan siyasa. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Kuma wallahi da Allah yake, in ya tashi kama azzalumi, kama shi kai inda bai kurcewa. Ko san abin mamaki? Sai ga Bello Turji yana cewa su hako kuɗi suka bi ɗakin nafin ɗin da sun kai na mutane tsakanin Sakkwato da Zamfara da Katsina, ai sun isa su tara kuɗin da sun ishe su haka na a bari. To kun ga kenan maganar Murtala ta hito ko ba ta hito ba? Na sha faɗa muku, nace muku rijiya aga Bello Turji garin Dan Gwandi ya yi kewaye ta, babu abin da ya kasawa ciki sai kuɗi. Wallahi yan kwanaki kaɗan da sun ka wuce, DC na Bello Turji, kun san abin da ya sa? Wallahi dala yasa. Yana nan na yi screenshot na aje. Ya tara kuɗi, bala'i yayi bala'i. Su turu birni suna son ko ta wace hanya a yi mai mahita. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, Allah bai ƙyale azzalumi. Duk yadda kun ga Allah yawa azzalumi talala, yanzu ku kalli yadda an ka matsa ma Sakkwato, an ka matsa ma Zamfara, an ka matsa ma Katsina. Kun san dalili? Wai su yi ta kai hari, sai a ce to babu mahita, ba yadda za a yi, sai dai a yi sulhu. Mu abinda muka cewa, in dai da gaske aka yi, to su tuba. Babu wata hanya ta uku daga tuba sai mi? Sai a yaƙe su. In gwamnati ba ta iya yaƙe su, duk wanda bai iyawa ya aji kujeran mutane. Kuma ku 'yan Najeriya kuna da maganin su. Wallahi duk ɗan siyasar da ya yi muku tsaye a samu zaman lafiya, kuna da magani ne. Amma abin da nika ciya, ku kakkaɓe rijista ko ku zo ku yi rijista. Mutum in ya hi karin kumallo girma, wallahi ku kasai. Kuma duk wanda bai yi maganin matsalar tsaro ba, ya san ranar da ta faɗi da zo ta riga shi faɗuwa. Saboda haka Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara tura mu Turzan Birni asiri. Waɗannan da sun kai tsaye sai sun wa Bello Turji mahita da sunan sulhu, ya Allah ka san su, ya Allah ka haɗa su haɗa tsakanin su. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, sun maci bayin Allah, a kashe mutane da sahi, a kashe da rana, a kashe da marece. Suna iya yaƙo su Bello Turji sun ka kiya, ya Allah ka jarabe su da bala'i. Ya Allah, Turjin ga da ya zama mutane matsala, da Ado Aleru da Dogo Gide da Ɗan Sadi ɗin ga da sun ka kashe bayin Allah babu laihin tsaye babu na zaune, ya Allah ka yi maganin su. Kun san na faɗa satin da ya wuce, ni ce duk wanda ya ce an zalunci su Turji ya hito ya faɗi. Sun faɗi inda an ka zalunce su. Hitowa mun ka ce a yi hito faɗa muna wa an ka kashe ma. Mun ce uwarka na nan, ubanka na nan. Mun ce Dogo Gide uwa ce na nan, uba ne na nan. Mun ce Ado Aleru uwa ce na nan, uba ne na nan. Kuma wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da Bello Turji ya kashe. To yanzu ma yanzu sati 2 zuwa 3 da yabba gwamnatin Sokoto yanzu sun cika. Kuna fahimta? Don haka yanzu abinda annan wai zai tsananta kai hare-hare don gwamnatin Sokoto ta cika mai alkawali ne. Kuma wallahi duk jami'an tsaro sun sani.
Me alƙawalin da ya kason a cika mai? Wai an yi mai ɓanna, ya rubuta kuɗin da ya kason a bashi in ana son ni, in ana son a yi sulhu da shi, ba huɗu Sokoto ba, wai a yi sulhu da shi gabacin Sokoto. Kuma an samu wasu munafukan Allah sun ka ɗauki list sun haka mai gwamna. Wallahi mai girma gwamna, duk wanda ya kai ma list cewa ka ba Turji kaza, wallahi ka rubuta shi, shi an na farko cikin maƙiyanka. Wallahi bai da bambanci da wanda ya kai ma guba ya ce ka sha. Don wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda ya ce zai yi irin wannan sulhu da su Turji, ranar da ta faɗi da ta riga shi faɗuwa. Saboda mi? Saboda zalunci na, babu wani hada tsakanin Hillani da Hausawa, a'a, ta'addanci na. Don shi Allah maɗaukaki yake ta jan hankalinmu, yana shajja'a mu. Ba fa daidai na mu zauna haka nan hannu sake ba. Su Bello Turji yanzu mahita suka bida, kuma su masu gidajensu sun gane. Kuma da Allah ya mace shi sai ya ce shi fa ya fahimci wallahi ba tsaro aka nuhi ba, siyasa aka son ayi da rayukan mutane. Ya tona musu asiri ko bai tona musu ba? Kenan yanzu siyasa an kaga ta huskanto, dole dole a yaƙi 'yan ta'adda ko mutane su kada mutum. Don haka abin da aka so, su Bello Turji ku zo a yi sulhu da ku. In an yi sulhu da su Zamfara, su dawo Sokoto da bala'i. In an yi sulhu da su Sokoto, su koma Neja da bala'i. Yanzu duk jihohin da an ka ce a yi sulhu sun ka ja turjiya. Yanzu ana nan babu abin da aka yi in ba ce ma 'yan ta'adda ku kai hari. In kun kai hari, matsuwa ta yi matsuwa. Wai mista ba mu jan haka kudancin Najeriya? Mista ba mu jan haka kudancin Najeriya? Ba ƙasa guda muke ba? Shin sojojin da aka turawa su kai hari Zamfara, ba su aka tura su kai hari Sokoto ba? Ba su aka tura su kai Katsina ba? To mista aka son sai an yi sulhu ga local government, a koma ga local government? Duk inda an kai an bashi tsaro. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, waɗanda 'yan siyasar, Allah kai muna maganin su. Ya Allah, kai muna maganin su. Ya Allah, kai muna maganin su. Ya Allah, duk wanda ka shirywa cikin su, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, duk wanda ka shirywa, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, duk wanda bai shirywa, Allah ka yi magani ne. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu, ya Allah, ka sani tana da wanda za ta yi da waɗannan 'yan ta'adda. Ya Allah, duk wanda ya zan ƙarhin gada bisa ga wannan harka ta tsaro, ya Allah ka cire shi. Ya Allah, ka cire shi. Ya Allah, ka yi mai hukuncin da ya dace da shi. Ya Allah, wanda suka son suwa Turji mahita, ya Allah ka game su gaba ɗaya, ka yi musu hukunci guda. Allah ka isa ma mutanen Zamfara. Allah ka isa ma mutanen Sokoto. Allah ka isa ma mutanen Katsina. Allah ka isa ma mutanen Neja. Allah ka isa ma mutanen Kebbi. Ya ku al'umma musulmi, irin waɗannan addu'o'i ku yi ta jefa su. Suna nan suna ta maganganu, Murtala Asada ya zama matsala, ya suna nuna kaza, Turji kai ta kai bidiyo. Wai kun san saƙon da aka basuwa? Wai in Turji yayi ta maganganu sai a halbe Murtala Asada, sai a ce Turji na. To Allah ya daɗe da ba mu labarin ku. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi iya sakayyan makirci. Ya Allah ka tumuje turu zambirni. Ya Allah ka tumuje turu zambirni. Allah ka yi muna maganin su. Kuma ai yanzu alhamdulillah, yanzu ko ina sako ya kai. Yau duk wani Turjin birni wallahi da bakin cikin Murtala Asada ya hafana. Don haka duk inda turzan birni suke, ba su da target ɗin ba makarantar Malam Musa Lukuwa ba. Ya Allah, muna roƙonka ka kare wannan dacci daga makircin su. Duk wani sharri da suke kullawa, Allah ka maishe shi gare su. Abin da ya kamata ku sani, wallahi imman nasar wa imman shahada. Wallahi bi iznillahi mu dai ba mu bari. Magana cewa ɗarme ma 'yan ta'adda gindi an kai, ba mu barin haɗin ɗarme musu gindi an kai. Ko dai a tashi a yaƙi 'yan ta'adda ko su tuba, shi a sharaɗin da Allah ya ba su, babu na uku. Duk wanda za ka gani yana zarar idanu, to son kuka a kama kashe mu, sai mu ce a kara maka Allah, wai da kan matsa sai an wasu su Turji ahuwa, an yi sulhu da su, wai ya faɗa da su balle a yi sulhu. Kuma ka taɓa ganin sulhu da ɓangare guda? Duk masu cewa a yi sulhu ɓangaren su Turji suka zuwa. Ina mutanen da yanzu ku ɗauki misali tsakaninku da Allah, yanzu sarkin Gobir da an hakama an ka amshi miliyan 50 da mashin 5 tare da ɗani an hakama shi. Gaban ɗane sun ka kashe shi kashin walakanci, sun ka hana gawa te, har yanzu babu gawar sarkin Gobir. Yanzu akwai wanda zai kallon idanun ɗiyan sarkin Gobir ya ce wai ya shirya da mutanen nan, amma an basu da makamansu saboda mi? Saboda faɗa tsakaninsu. Don Allah bai ɗaɗa mai mari. Mu abinda muka jira, muna son mu ga. Kuma wallahi ku kula, wai inda ɗan siyasa zai yi malamin addini wayo. Mu abin da muka cewa, waɗannan da ka tura su ce a ta yi magana sulhu da Turji, su hito su kalli idanunmu su ce mu sulhu za a yi da Turji. Mista suka raɗe sai su tura malaman addini, duk cikin su ba mai iya tutuwa wallahi shi hira BBC ya ce mu mun gano sulhu a bahita. Saboda ni? Saboda ya so wallahi ko garin su ana bashi kashi. Sulhu da wa? Dan ta'adda aka sulhu da shi, ya kashe maza, ya kashe mata, ya ƙone mota da mutane ciki, ya ki tuba. Abinda ɗaya aka so a zama an yi wata ruha ruha in sun hakoma nan. Yau ku diba wai yan ta'adda da izza aka taro su, wai za a yi magana, amma in an kare su koma da makamansu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu nasara akan su Turji. Ya Allah, ka ba mu nasara akan su Turji. Ya Allah, ka aza mu ga su Turji. Don haka abinda nika cewa, ka'idan nan da Allah ya ba su, kowa ya yi tattali.
Ɗebe tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi jarumi na farko. Don haka sunna ba wurin jilsatul istiraha ko rungume hannuwa ɗaya take ba. Sunnar Manzon Allah akwai jara'a ciki. Ana ta ga su Turji can sun taho more, wallahi mu gane ku kowa kowa da makami ne da ke ga hannu. Ka ɗauki kuɗinka, wallahi ka sai bindiga, ka sai makami, ka kare kanka. Wallahi babu yadda za a yi ka kwanta a yi ma kashin da aka wa kare, irin kashi na wulakanci. Wallahi mutanen da ake kashewa Zamfara da Sokoto da Katsina da Neja da Kebbi, wallahi inda kudancin Najeriya na da duk ƙasashen duniya sun yi magana. Amma yanzu ka ji shiru aka ji. Yan jaridan mu, wai ina ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama? Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin mu? Babu wata ƙungiyar kare haƙƙi da mutum ya ce ma dan kare haƙƙin bil'adama ka rada mai mari. Ina tsakaninku da Allah, yadda suke wa mutane, su kama mutum su dagire su cire su su yadda kai, sai an kai musu kuɗi kuma su koma su kashe mutane. Kuma wani ya to ya ce mana tunda abin ya gagara, to ya gagara? In ya gagari gwamnati su sabka. Abinda muka cewa a faɗa ma Bola Tinubu, ko 12 na rana bai kai an ka tai haka. A faɗa ma Bola Tinubu da ikon Allah ko 12 na don dai arewacin Najeriya da ka to tallar Bola Tinubu, kai kasan kashi za a baka. Su Murtala Asada su cewa a baka kashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.